'Yan uwana 'yan jarida masu kallon mu da sauraron mu a gida, ina mana barka da warhaka. A yau ina mai cike da ɗimbin farin ciki a inda zan gabatar muku da nasarorin da wannan runduna tamu ta samu a shekarar da ta gabata ta 2024. Cikin ikon Allah mun kasance mun samu ɗimbin nasarori, inda a wannan lokaci mun yi nasarar wato daƙile ayyukan fasaƙauri, sata da garkuwa da mutane, fashi da makami da kuma ta'addancin wato wayannan 'yan sara suka, wato ƙauraye da suka addabi al'umma, musamman a cikin ƙwaryar jihar Katsina da wasu ƙananan hukumomin wannan jiha. A daidai wannan lokaci ina mai amfani da wannan dama a madadin kwamishinan 'yan sanda CP Aliyu Abubakar Musa PSC Daga, jami'ai na wannan runduna tamu, domin in miƙa gagarumar godiyarmu da jinjina ga gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin mai girma Malam Dikko Umaru Radda PhD, bisa ga irin gudunmawa da suka ba ma wannan runduna, inda ya kawo mu ga samun da yawa daga cikin wayannan nasarori da muka samu. Har ila yau ina mai miƙa saƙon jinjina da godiya ga babban sufeto na ƙasa, wato Inspector General of Police Kayode Adeolu Egbetokun PhD, wanda ko shakka babu a gudunmawar shi, shawarwarin shi da jajircewar shi ya taka rawar gani bila adadin a gurin samun wa'innan nasarori da rundunar tamu ta yi a cikin wannan lokaci da yake cike da ƙalubalai daban-daban, wanda alhamdulillahi mun kasance masu nasara akan wannan ƙalubale da muka fuskanta. A har ila yau a cikin wannan lokaci da muke duba, wato shekara ta 2024, mun yi nasarar tarwatsa gungun masu sata da garkuwa da mutane, ɓarayi, 'yan fashi da makami, masu sata da garkuwa da mutane da dama a wannan lokaci, a inda muka yi nasarar kuɓutar da kimanin mutane 319 wanda aka yi yunƙurin sata da garkuwa da su, wasu ma an sace su an yi garkuwa da su. Alhamdulillahi mun yi nasarar kubuto da su a inda muka sada su da iyalansu cikin aminci. Har ila yau mun yi nasarar harbe ko in ce hallaka har lahira masu sata da garkuwa da mutane kimanin su 40 a wannan lokaci, a inda muka daƙile wannan aika-aika nasu. Har ila yau mun yi nasarar kama kimanin mutane 81 wayanda ake zargi ko da samun su da hannu a cikin aikata laifin satan shanu, satar dabbobi a wannan jiha tamu, kuma mun yi nasarar kubuto da kimanin dabbobi 2,081 wanda aka sace daga hannun masu shi, kuma alhamdulillah cikin yardar Allah mun miƙa wa masu shi wayannan dukiyoyi nasu. Mun yi nasarar kama kimanin mutane 199 bisa ga samun su da hannu a cikin aikata laifin fashi da makami. Har ila yau mun yi nasarar kama kimanin mutane 100 wayanda aka same su da hannu a cikin aikata laifin fyaɗe da laifuka ire-irensu. Mun yi nasarar kama manya-manyan diloli ko in ce masu ta'ammali da kuma sai da miyagun ƙwayoyi kimanin su 23, kuma muka yi nasarar ƙwato wa'innan miyagun ƙwayoyi da suke ta'ammali da shi kuma suke saidawa al'umma, kamar yadda za ku gani a nan gefe na. Har ila yau mun yi nasarar kama masu sata da ɓannata dukiyoyin al'umma da na gwamnati sama da mutum 32 a cikin wannan lokaci. Haka zalika mun yi nasarar kama ɓarayin mota kimanin su 89, inda muka yi nasarar samo motocin da suka sace da dama. Har ila yau rundunar ta yi nasarar kama sama da mutum 573 bisa ga samun su da hannu a cikin aikata laifuffuka daban-daban wayanda ban ambata ba a nan sama. Kaɗan daga cikin nasarorin da rundunar tamu ta samu shine rundunar ta yi nasarar wato ƙwato bindiga ƙirar AK-47 kimanin guda bakwai. Mun samu nasarar Ƙwato bindiga ƙirar gida, wato locally made, kimanin guda 13 kamar yadda kuke gani, da kuma wato gajeren bindiga, ko in ce pump action kamar yadda ake kiranta a turanci, guda ɗaya. Mun yi nasarar samun wato kwansan da ake sa harsasan bindiga, wato magazine na AK-47, kimanin guda 17. Mun yi nasarar ƙwato harsashin bindiga ƙirar AK-47 guda 700, ko in ce sama da 740, wanda shi ma za ku gani a nan gurin kamar yadda muka nuna, da kubuto da ko in ce da ƙwato motocin sata kimanin guda 10, da kuma tabar wiwi, miyagun ƙwayoyi daban-daban, ciki har da kakin soji da na 'yan sanda wanda ɓata gari ke amfani da shi gurin aikata ayyukan ta'addanci daban-daban, duka a cikin wannan shekara ta 2024 da ta gabata, kamar yadda za ku gani a nan kusa. Ina amfani da wannan dama domin in miƙa saƙon jinjina da godiya ga abokanan aikinmu, wato manema labarai, ko in ce 'yan jarida, bisa ga irin hazaƙa da ƙwazo, goyon baya da jajircewa da suka yi wurin bayyana wa al'umma irin namijin ƙoƙari da wannan runduna tamu take yi da ma sauran jami'an tsaro a faɗin wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Tabbas mun kasance masu godiya, kuma muna fatan wannan alaƙa tamu mai kyau za ta ci gaba. Har ila yau ina ƙara miƙa saƙon godiyanmu ga ɗaukakin al'ummar jihar Katsina da ma na Najeriya baki ɗaya bisa ga irin gudunmawa da goyon baya da suke ba wa jami'an tsaro, musamman na rundunar 'yan sanda, a duk inda suke, kuma muna fatan a wannan alaƙa tamu za ta ci gaba a zuwa gaba. Mun gode.